Yawanci sai riƙa cewa mu masu son zaman lafiya ne. Ko? Da Allah ba rami mai kawo rami. Mu masu son zaman lafiya ne. Wallahi ƙarya yake. Wallahi ba gaskiya ba ne. Magana zaman lafiya, magana zaman lafiya tattare da su, eh, tunda ba ku da ƙarfi dole ku zauna da mutane lafiya. Amma in kun yi ƙarfi fa, menene dalilin mu? Saboda mun ga abin da ya faru ga na bayan ku. Lokacin da ba su da ƙarfin sun zauna da mutanen lafiya, amma da suka yi ƙarfin fa ba su zauna da mutane lafiya. Yanzu kuma dole ku zauna da mutane lafiya, amma da ranan da burin ku ya cika kuma kuna da ƙarfi za ku fito. Ɗan Boko Haram da kuke ganin su sun yi shekaru suna yi, wallahi sun daɗe ba a san da su ba, sun daɗe sai da suka ga sun ɗan tanaji wani abu wanda za su iya yin wani abu, sannan suka nuna kansu. Ba zan manta ba, kusan shekara zai kai shekara 20, wani ɗalibin ilimi sai mu ga yana yawan tafiye-tafiye, kaɗan kaɗan za ka ga baya nan. Wani lokacin in za mu yi sallah sai ya ita wani abu haka, sai mun gama sallah zai yi sallah. Muka kama zargin sa, eh malam wani, wai me yake faruwa ne? Ko ne yana yin wani abu ne? Wallahi lokacin da ba mu san wani abu Boko Haram ba, ni ya tunkara kai tsaye, gafata malam, na ga kana da hazaƙa, kana da kishi, inda ba dan da ba za ka damu ba zan gaya maka wani abu. Ce a to me ya gaya mun mana malam? Ce ai akwai ƴan uwa a can an taru a can kan iyakar Kamaru, muna da likitoci a cikinmu, muna da malaman gona, kowane irin ilimi akwai, mun tattara shi wanda zai taimaki mutane, mun ware wajenmu daban. Saboda haka insha Allah dole musulunci za mu kafa. Noma muke yi, za mu haɗu mai noma a shekara, mu ware abin da za a ci, sannan a ajiye wani kaso wanda ana ta tanadi, insha Allah za mu karɓi ƙasar nan, ƙasar musulunci za mu yi da wannan ƙasar. Dan ba dan ban san ko za ka iya amincewa ba, da mun tafi da kai kaje ka gano. Wallahi ya taɓa gaya mun haka. Ban san Boko Haram ba, amma dai kawai sai zuciyata ta gaya mun kai, to ni dai a nan yanzu ba wani abu na musulunci wanda ba na iya yi, komai ina yi a garinmu. To yanzu kuma bayan na yi yawon karatu na a baya, yanzu kuma ina zan tafi in raba kaina da al'ummata, in rabu da iyayena da ƴan uwana, kuma in tafi sai na je can gefen kamar sannan zan je in yi musulunci. Wannan dai abin da ya bani sha'awa. Allah dai, Allah ta'ala da yake bai sa ina da rabon shiga irin waɗannan abubuwan ba. To kaga kenan a wancan yanzu wannan mutanen har yanzu da kuke gani, ku da kuke nan dutsen ma, dan gaskiya nan abin yayi katutu gaskiya. Ban san wani gari wanda mutanen suke da yawa ba kamar nan garin, ban sani ba. Daga nan sai dai kace ko Kaduna irin su Suleja ɗin nan, amma dai nan garin kam kusan ya fi ko ina. To ko a nan garin din da kuke iya gani yanzu duk wannan yawan nasu sun tabbatar ba za su ja faɗa ba, sun san za a murƙushe su. To wallahi billahi alazim mu riƙa yi wa ƴaƴanmu huɗu ba. Kuma abin takaici, wayannan ɗaliban ba da kuke gani nan dutsen man nan fa, ko da yake wannan ma ba ɓoyayyen abu ba ne ba, har da ƙasashe na waje fa, ƙasashen duniya ake kawo ɗalibai a gurin. Daga wata ƙasa fa wai za a ɗauko yaro a kawo shi wai ya koyi wannan aƙida. Da yawa masu albarka, ku taya mu da addu'o'i. Mu mun daɗe muna ta gwagwarmaya da su, amma dai saboda manya ba su saka hannu a ciki ba. Iya abin da za mu iya yi wanda muke yi da shi mu gamsar da shi, dan ban san adadin waɗanda suka daina na aƙida ba saboda ni ban sani ba wallahi, ban san adadin su ba, wasu sun bari da yawa. To amma alhamdulillah babu shakka yanzu an shigo matakin da in Allah ya yarda, to ko dai su fito su bayyana wa al'umma wannan aƙidar in gaskiya ce, in ita ce musulunci mu ma mu kama yi, ko kuma ta bayyana ba musulunci suke yi ba, insha Allah karim. Saboda haka wannan abu ne, aiki ne, ba aikin wato malamai kadai ba. Idan dai kun iya lura da su, sukan yaɗa wannan da'awar tasu ne ta hanyar midiya, midiya nan da kake gani. To taimakon da za ka yi wa da'awar rusa waɗannan mutanen shine, idan ka ga malamai sun yi magana kan waɗannan mutanen, to kai sharing, kai ma ka ba ta gudunmawa, kai sharing ya je.